An bankaɗo asirin Hafsat Chuchu wadda ta kashe mijinta. G-Fresh ya yi wa 'yan Nijar godiya dubu a TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminta na yau shine an bankaɗo asirin Hafsat Chuchu, wannan mata da ta kashe mijinta a shekaran jiya. Wannan labari dai shine labari mafi ɗaukar hankali a satin nan, inda wannan labari ya ɗaga hankalin jama'a sosai, inda ko ina a faɗin Najeriya magana ake ta wannan abu. To dai manya-manyan lauyoyi su Bulama Bukarti da sauran lauyoyi da kuma jami'an 'yan sandan jihar Kano sun gudanar da wani live bidiyo a shafin TikTok, inda suka bayyana abubuwan da suka faru tsakanin Chuchu da mijin nata. Suka yi fashin baƙi, sannan kuma suka bankaɗo abubuwan wasu sirrika da aka rufe akan wannan kes. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan za mu kawo muku, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Amma dai kamar duka bayani sun yi bayani, akwai abubuwan da muka gani sun faɗa ma da bakin su. Shi dai Ɗayyabu mijinta ne, shi kuma wannan sun ɗauke shi yadda ta faɗa friend ɗinta ne, mijinta ma ya san da shi tun kafin ma ya aure ta, ya san cewa suna tare, wanda kuma ko ina ma suna zuwa tare, shi kansa ya sani. To kaga wannan mu'amalar su ne na rayuwa, ba mu'amala ne kuma da za mu magana a ce mun gano kaza na rayuwarsu ba. Wannan daban. Bangaren mu ba dan ma binciken abin da ya hada da kisan kai ba, wanda rai ba wasa ba, da ba za ka ji waɗannan abubuwan ba ma, sai dai duka waɗannan za su taimaka mana don ganin cewa an tabbatar da gudanar da binciken da ya kamata. A duka daga abubuwan da suka faɗa, faɗan kansu, ita a yadda ta faɗa ta amsa ce ba ma da kanta ma ta faɗi cewa ita ta kisan, ta faɗi dalilai wanda duka mun sanar da mutane, mun fitar da relief, kowa ya gani. Su waɗannan mutane guda biyu da muka kama, wato akwai mijinta mai suna Ɗayyabu da kuma Malam Adamu. Malam Adamu shi aka ɗauko, wanda shi aka yi amfani da shi wurin ganin cewa an wanke gawan nan, duk wani alamun jini a jikin gawar da zai nuna cewa kisan kai akai, a wanke shi, yadda za su rufe a haka ɗin su tura iyayen su nuna cewa ai ya rasu ne saboda dama ba shi da yayi jinya, wannan jinyar rai ya halinsa. So da kansu sun faɗi da suka zo hannu kuma yana zuwa gidan ya zama gidan shigarsa babu hijabi, wanda kamar yadda suka faɗa bayan yana yayi rashin lafiya ma gurin zama suka bashi a gidan ya zauna. Kaga tunda aka ba mutum gurin zama a gida ya zama ɗan gida kenan. An ɗauko shi, wato an kawo shi. Kuma dama kamar bayanan da ta yi mana, dama tun kafin ma ta auri mijin, mijin ya san cewa suna tare da shi. To kaga wannan abu ne da suka yi mana bayani, wanda shi kansa wannan bayanin zai taimaka mana a yadda muka ci gaba da gudanar da binciken namu.
SP, in na fahimce ka, da ba gidansu ɗaya ba, da ba shi da lafiya ne aka ba shi guri ya zauna a shi wannan gidan da abin ya faru.
A'a, ba wai ba gidansu ɗaya ba. Dama gidan gidan zuwansa ne.
Eh, haka.
Dama gidan gidan zuwansa ne. Amma a daidai lokacin da ya zamto an aikata wannan kisan kai, to yana zaune a gidan. Akwai ɗakin da suka bashi a gidan yake. Kaga mu muna duba abin da ya shafi abin da muke bincike ne. Dai da yake cewa abubuwan bayan muna da shi zai taimaka mana, amma a daidai lokacin da aka aikata wannan abu yana da ɗakin a gidan yake a zaune.
Eh, amma SP, an bashi wannan ɗakin ne a bayaninka da na ji saboda bashi da lafiya, kamar dan abinci ko kuma buƙatar magani da buƙatar yau da kullum, ba zai yiwu ya je ya zauna shi kaɗai inda yake zaune da yana zuwa gidan ba.
Duka sun yi wannan cikakkun bayanai akan cewa yana zuwa gidan. Gidan zuwansa ne, wanda kuma kowane lokaci yana zuwa. Kuma kowane lokaci yakan haɗu da kowa a gidan, ko mijin ko matar, kowane lokaci ne. Hasali ma har an ɗauke shi kusan ya zama direban ta ma shi yake janta.
Tana makarantar secondary day science a nan Kano, sai suka fara soyayya a wannan lokacin da shi Nafi'u. Nafi'u nan kuma ɗan asalin Bauchi ne, wani dalili ne ke kashi Kano, aka suka haɗu kuma sun yi soyayya sosai. Daga baya sai aka sami yanayi da zaka ga kana soyayya kuma wacce kake so iyayenta suna buƙatar su yi mata aure, kai kuma baka shirya ba. To wannan yasa soyayyar tasu ta zo ƙarshe, mahaifiyarta ta dage cewa ita Ɗayyabu take so ta aura. Shi Ɗayyabu shine mijinta na yanzu din. To kuma bata so ba ita Hafsatu. Haka dai, amma an yi auren, amma daga baya ta zauna ta ci gaba, ta sami ta tunda zaka ga mace ba ta san miji da farko, amma an yi auren zaka ga kuma ta gano cewa ashe ma shine mijinta. Dan ita ma ta gaya mutane da yawa cewa da bata auri Ɗayyabu ba da kaza kaza kaza. To alhamdulillah sun zauna da Ɗayyabu lafiya. Daga baya sai shi na fi iya dawo, amma a dawowarsa sai dawo a matsayin kawai wanda take da sanayya da shi a baya, Wanda kuma suka yi zaman mutunci, sai ya dawo kuma suka ci gaba da ƙulla wata harka ta kasuwanci. Idan akwai wata alaƙa mara kyau tsakaninsu, wannan wani abu ne ɓoyayye wanda Allah ne kaɗai ya sani, sai dai idan akwai wanda aka yi a gabansa shine zai iya faɗa. Don haka nake jan hankalin mutane mu kiyayi irin wannan a kazallahan na cewa ai daga gani akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ita dai alaƙar da suka yi ɗin, gaskiya kusancin su bai kamata a ce an yi haka ba, kuma ya ma saba wa shari'a. Amma zancen ka tsallake abin da baka gani ba ka faɗa, wannan gaskiya ba daidai ba ne. To a haka alaƙar su ta yi ƙarfi, kuma mijinta ma ya san alaƙarta da Nafi'u, har ta kai da suka fara kasuwanci da Nafi'u, kamar yadda shi wannan bawan Allah yake gaya muke cewa shi Ɗayyabu har ma ya sa kuɗi shi ma a kasuwancin nasa. Don haka ya zama su uku ne suke yin kasuwancin. To ana nan, ana nan, ana nan, har Allah ya sa albarka a kasuwancin nasa, har suka zo za su ƙara, suka canza gida ko kuma suka yi expansion na gidansu. Shi Nafi'u shi ne zama kamar yaron gidansu, shi ike kula da komai, hatta ginin da aka yi shi ne ya kula da shi. Kuma a cikin ginin an yi masa shi ma ɓangarensa, an masa ga ɓangaren su, shi ma Nafi'u ga ɓangarensa. Duk waɗannan abubuwan ba ina faɗa cewa fa daidai ne wannan abin ba, amma dai wannan shine abin da ya faru. Daga nan suka ci gaba da zama. To yanzu a wannan magana da zan yi shine akwai buƙatar a ƙara tantancewa daga gurin 'yan
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine G-Fresh ya yi wa 'yan Nijar godiya dubu a shafin TikTok. Fitaccen ɗan barkwancin nan na shafin TikTok kuma mawaƙi a arewacin Najeriya, G-Fresh Kano State Material, ya yi wa 'yan Nijar godiya bayan da ya dawo Najeriya, inda a shafin TikTok G-Fresh ya bayyana cewa wannan abun da 'yan Nijar suka masa ya mugun bashi mamaki, wato abun ya ƙayatar da shi matuƙa yadda suka taru a wannan university suka nuna masa soyayya tamkar shi ɗan ƙasarsu ne. Baya ga haka kuma G-Fresh ya kira sunayen irin su Hassan Makeup da sauransu 'yan ƙasar Nijar wanda suka nuna goyon baya da kuma irin abubuwan da suka nuna masa na karamci, wanda hakan ne ya sa ya ji daɗi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan za mu kawo muku sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Da na dawo Najeriya ban yi bidiyo na musamman da zan gode wa 'yan uwana Zabarmawa ba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. In dai zan ambaci 'yan Nijar, zan ambaci Nijar, to za ku ga na nutsu. Saboda tsabagen karamci da mutunci da na experiencing a Nijar. Tun daga kan shugaban ƙasa Tchiani har ƙasa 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 ƙasa, har mai sai da nahanan shayi. Kun san wannan abin da kuke ganyen shayin nan? To ina wa kowa godiya ta musamman. Na ma yi missing ɗin Nijar. Dududu yau kwana na 4 rabona da Nijar. Amma da na zo wata ganwa bawa ta bani shayi. Wallahi the first thing da na tuno sai na ce kai, na yi missing ɗin Niamey wallahi. Wallahi na yi missing ɗin Niamey. So gaskiya yawa month sunan ganyen shayin month suke ciwo ganyen shayin. Yawwa. So ina wa kowa da kowa godiya ta musamman. Ina wa one of our celebrity mu da yake Niamey, wato Musa Yaro. Musa Yaro, ina maka godiya da karamcin da kamun. Ina wa Salim Transport godiya ta musamman. Musamman ta musamman Salim Transport, all the team, direbobin Salim Transport, hayya hayya, CEO of Salim Transport, hayya hayya, kowa da kowa ma'aikatan Salim Transport. Direban Salim Transport da ana cikin tafiya da ni ya bani kilishi mai ɗimi, ina maka godiya, ina maka godiya. Sannan Allah ya bar zumunci. Kuma ni 'yan Nijar wallahi ban san da bakin da zan iya gode muku ba. In na gode muku magani nake kaman gode ma ta yi kaɗan na azin, ban san ta ina zan gode wa 'yan Nijar ba. Yawwa. Kuma 'yan Najeriya, dan Allah dan Annabi mai koyi da wata rayuwa da 'yan Nijar suke yi saboda rashin ƙarya da rashin saba alƙawari. 'Yan Nijar suna da wannan. Da karamci. 'Yan Nijar in dai za ku yi magana, ni ban taɓa ganin wallahi akwai wani wanda ba shi ma da komai da zai bani.
Fan ɗina ne ya ganni. Kowa duk inda na shiga, kuɗin aljihuna ma ba a bari na in kashe. Duk inda na shiga na ɗau abu, na sai wannan, na sai wannan, na sai wannan, sai ga wani bawan Allah ko wata baiwa Allah ta zo ta ce, "Jiki din madara na biya maka." Wallahi bawan Allah nan ya hango ni, ina ga ko kwandakta ne ko dai aikin mota yake, ya gani ya ce, "Me zan baka kyauta in faranta maka?" Yayi haka, ya haka, bai ga komai ba, sai ya hango biredi. Wallahi ya kawo min biredin nan. Kaga karamci na.